Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. Bayan haka uwa, muna yi muku tallan sabon littafinmu da za mu fara saka muku shi insha Allah. Littafi ne da muke fatan insha Allah shi ma zai faɗakar da ku tare da wa'azantarwa haɗe da nishaɗantarwa, kamar yadda littattafanmu suka saba a koda yaushe. Wannan littafi dai sunan shi A Duniyarmu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wato Mamuji ta rubuta da hannunta. Na san ba baƙuwa ba ce a wajen ku wannan marubuciya. Ita ce marubuciyar littattafan nan Izina, Tarayya, Dawud da dai sauransu, wanda sai dai ma ku bani labari. Domin samun daɗaɗɗen littattafan marubuciyar nan, za ku iya ziyartar YouTube channel mai suna Lafazi TV. ‘Yan uwa, kada ku manta da dannawa channel ɗin Lafazi TV subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da daɗaɗɗen labaran Mamuji. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Insha Allah sai mun haɗu a sabon labarin da zan fara kawo muku mai suna A Duniyarmu. ‘Yan uwa, ga kaɗan daga cikin labarin. Sunana Aishat Abubakar, amma tun ina ƙarama ake kirana da Shukura. Bayan na girma wasu na kirana da A2. Mahaifina da mahaifiyata asalin Fulanin Yola ne a wani ɗan ƙaramin ƙauyensu mai suna Ja'a. Gobara ta kama ƙauyensu a wani dare wanda mutanen da suka fito ƙauyen a raye ƙalilan ne, ciki har da iyayena bayan sun rasa kowa nasu a gobaran nan. A garin Kaduna suka sauka gurin wani aminin babana, ya samo musu hanyar gida da aikin gadi ga babana a nan kusa da su gidan wani babban ɗan kasuwa da ke unguwar. Shekararsu 9 a garin zuwa lokacin suna da 'ya'ya uku duka mata. Ni Aisha ni ce babba, sai Mufida ita ke bi na, tsakaninmu akwai shekara 6. Tukunna autarmu Amira da ke shan nono. Shekara Amira 1 a duniya Allah ya yi wa mahaifinmu rasuwa. Na taso cikin rayuwar fuska biyu da garari tare da rashin gata da fargabar rayuwa da na tsinci kaina a ciki. Rayuwar da na ba ta da suna tana ɗauke da darasi al'ajabi da dana sani tare da azabtacciyar soyayya. Shiru ta saboda jikinta da ya fara yin sanyi, ta kalli 'yan jaridar da ke zaune gabanta su uku, ɗaya na rikodin, biyu na rubutawa. Sai ta tuno da wani lokaci a can baya da ya shuɗe, ta saki wani murmushi mai ciwo. Daidai nan 'yan jaridar suka ci soma jeho mata wata tambayar. Kallon mai tambayar ta yi da sauri saboda sosai ta kaɗu da jin tambayar, ta miƙe da sauri ta bar wajen cikin ɗan sauri-saurinta. Idan ba wanda ya santa ba zai ɗauka gasar tafiya ce take yi saboda yadda take karyewa jikinta na juyawa duk da masifaffun heels ɗin da ke ƙafarta. Bodyguard ɗinta ne suka yi saurin mara mata baya, ƙofar da za ta kai ta falonta tare daga gadin ɗin ta nufa da saurinta. Tana danne hawayen da ke ƙoƙarin gangaro mata. Wasu jibga-jibgan sojoji guda biyu suka yi saurin buɗe mata ƙofar ta shige.
Tana shiga falon 'yan aikinta da ke hidimar falon suka yi ta saurin zubewa ƙasa suna mata barka da dawowa, amma ko kallon su ba ta yi ba, ta haye sama da gudu saboda kukan da ya zo mata gaba ɗaya. Shekarun da suka gabata, tsuke take cikin wani tsinannen mini skirt da iyakacinsa cinyarta ya zauna cif-cif a dirarren hips ɗinta. Fari ne tas mini skirt ɗin, sai 'yar siririyar sarƙa blue ɗaure da ke saman shi. Sai riga blue kamar sarƙar mai hannu ɗaya mai kama da babu saboda siran takar hannun. Takalma ne masu tsayi a ƙafarta masu masifar tsini da tsada, ga kuma gashinta da ta zubo har bayanta sai ƙyalli yake saboda gyaran da ya sha. Fara ce sosai ga kuma diri mai kyau, balle 'yar kwalliyar da ta yi wa fuskarta ta ƙara mata kyau sosai. A hakikanin gaskiya ba za ka kalle ta ka ce musulma ba ce, bari Hausa Fulani, cike da yanga da karairaya tare da tafiyar fusgar hankali. Duk mai kallonta ta nufi ƙofar babban kulob ɗin ta shige, ƙawayenta biyu suka mara mata baya cikin tasu ƙyamatacciyar shiga. Ɗaya sunanta Mina Abdulganiyu, ya ɗaya ta ga difiti gwamna, wato mataimakin gwamna. Ta biyun sunanta Rahina, ana ce mata Hina, ita ma ya ta biyu kuma 'yar autar tsohon gwamna. Suna shiga suka nufi famanan wurin zaman su suka zauna. Tire babba ɗauke da tsadaddun kwalaben barasa aka kawo aka jere musu, wanda kullum haka ake yi saboda Mina da ita kaɗai ke shan giya a cikinsu. Rina kuwa miƙewa ta yi ta faɗa rawa, Etu kuma ta gyara zama ta yi tare da kurosin ɗin ƙafafuwanta, ta daddana tsadajjiyar wayarta. Awa 4 kenan da zuwansu wajen, ɗan ƙaramin tsaki ta ja don ita ta tsani jira da ɓata lokaci. Mai da kallonta ta yi ga Mina da ke gefenta, ta ga sai kora ruwan kwalba take tana limshe idanu. Tsaki ta kuma ja tare da ƙara kallon lokaci, daga asuba ta kusa amma bai zo ba. Wayarta ta ɗaga ta danna kira, ana ɗaga cikin ƙosawa ta ce, "Anti Kubbi, wallahi har yanzu gayan nan bai zo ba, kuma kin san na tsani jira saboda ina son na da da wuri saboda gobe tun da safe nake son zuwa wajen mamana." Daga ɗaya ɓangaren aka ce, "Easy A2, na sani, amma haƙuri zaki tunda kin ga wannan babba ne, ko bayan haka wannan aikin daban da waɗanda muke yi. Idan buƙata ta biya ne, Alhaji Manga zai biya wa ƙannenki kuɗin jarabawarsu da kuma kuɗin aikin mamanki. Don haka wannan abubuwan za ki duba ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani wajen gudanar da wannan aikin. Kuma sanin kanki ke ce kaɗai za ki iya da gayan ya sa Manga ya dage sai ke za ki. Kashe wayar da ta yi ba tare da ta tsaya sauraron dogon zancen ba. Tsaki ta ja tare da wurga wayarta kan tebul ɗin gabanta. Tun tana duba lokaci har ta daina iya ɓacin rai, ranta ya ɓaci, amma ya ta iya. Kiran sallar asuba ta fara jiyowa, ta miƙe tsaye tare da ɗaukar wayoyinta da makullin motarta. Ta juya gefen Mina ta ganta a buge, ta kira Rina a waya ta ce, "Ki fito ki kamo Mina ku same ni a mota, idan kuma kuka tsaya tafiya ta zan yi." Tana shiga motar suna fitowa, ko ƙarasa rufe motar Riha ba ta yi ba, Shukura ta figi motar a guje ta bar wajen. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifix nake cewa sai mun haɗu a cikin sabon labari.